Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon za mu tattauna ne akan amfani da kafafen yada zumunta domin yada alkhairi. Domin tattauna wannan maudu'i muna tare da Malam MS Ingawa, wato Mustapha Ingawa. Malam Mustapha, barka da zuwa studiyon mu na Fact News Hausa.
Yauwa, thank you, na gode da ba da dama.
Kafafen sada zumunta ya zama abin sai dai Allah ya rufa asiri. Duk da ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, yanda ake yaɗa sharri haka ake yaɗa alkhairi. Sai gashi kai a naka shafin na Twitter kullum kana posting ayyuka, har mutane suna ba da feedback ɗin cewa sun samu, ko kuma in akwai scholarship ka ce gashi. Me yasa ka fara wannan abu?
Ana ta tattauna matsaloli ne musamman a yankinmu na Arewa, kuma ina cikin wanda ake da abokai da abokan arziki, kullum ana tattauna matsala, me matsalan mu yau, me matsalan mu gobe, ya za a kawo gyara. So amma ni abin da na zauna na kalla shine majority matsalan mu gaskiya na tattare da matasa ne, tunda dai su matasan nan su ne suke girma su taso su zama wanda suke ba da matsala. To ta za a iya fara magance wani matsalan tun daga wannan shekarun na ƙuruciya, wanda in Allah da aka samu matasa wanda su suke da irin tunanin da muke so, nan da ko ba a samu abin da ake so yau din ba, zuwa dan shekaru masu zuwa kaɗan za a ɗan fara ganin canji. So wannan sai yasa nake ganin me to babban matsalan matasa. Ni da iya nawa assessment ɗin, a iya nawa duba da la'akarin, sai na ga cewa akwai matsala na mentorship, ma'ana ba a samun Yauwa, allon kwaikwayo ga matasa.
allon kwaikwayo.
Kuma kusan duk wanda Allah ya ɗaukaka a cikin al'ummar mu ta Arewa, za ki ga da kanshi ne ya koyar da kanshi. Babu wani, kaɗan ne za a ce an samar da an zaunar da su ana nuna masu ga abin da ya kamata ka yi, ga shawarar da ya kamata ka ɗauka, ga abin da ya kamata kar ka yi, tun daga secondary, primary har university. In fact, irin mentorship din yana da buƙata a cigaba da bin mutum har ma ya shiga jami'a, har bayan ya gama karatu ma. To gaskiya bamu da wannan. Kusan mu mun riga mun ɗauka kawai karatun aje a yau shi ne kawai, a dawo a zauna a jira aikin gwamnati. To sai na ga cewa tun da wannan mentorship ɗin nan shine gap din da aka rasa, sai na ce to ni dai from ranar da na yi wannan tunanin zan yi iya ƙoƙari na at local level ina yin nawa programs wanda suke filling wannan gap din. Sannan sai na ga tun da Allah ya sa ina da ɗan followers wanda na tara su ne over time, to me zai hana in yi amfani da wannan kafar don ya zama kamar wani dandali ne da za a dinga tattauna irin waɗannan matsalolin, ta yanda wani ko bai magana ba amma dai ya kalla abin ya shiga zuciyar shi, kuma zai canja masa rayuwa wanda ni ban ma ba zan sani ba. So gaskiya wannan shine dalilin da ya sa.
Wannan ayyuka daga da su scholarship da kake posting, kuna da wata platform ne wanda ake sassakawa sai kai ma ka ɗauko ka kawo Twitter, ko kuma a'a, kai da kanka kake zama ka yi bincike ka nemo sannan ka kawo?
To gaskiya first da na tunanin zan yi haka, na fara scouting, tunda akwai platforms da yawa, social media, LinkedIn, kowane across all the platforms da suke da irin waɗannan, su ma iya aikin su kenan, kuma su suna yi suna ma samun kuɗi. To ni din da ba kuɗi zan samu ba, amma dai sai na ci na yi scouting ɗinsu, ma'ana na bi na lallalubo su, sai na zanna na sai zama ina monitoring ɗinsu, ina bibiyar su. Duk lokacin da za su yi posting abin da ya shafi aiki da na ga ya kamata ya hau kan platform na, saboda akwai aikin da ba dole sai ya zo ba. Wasu na regional abubuwa ne wanda ba ma namu bane.
Ba namu bane.
Yauwa, amma dai sai nake scouting duk inda na ga aiki da yake da alaka da ina ya kamata a ce mutanen mu sun gwada, to sai in je in ɗauko shi sai in posting. Kuma na sanya ma kaina cewa in Allah da ba zan gajiya ba, kuma zan zama consistent akan wannan ɗin, kuma alhamdulillah an samu wannan nasara.
To kayi maganan ba kuɗi kake samu a wannan abin ba. Me yasa kai baka bi layin samun kuɗin ba kamar irin su political PR, tunda kana da mabiyan?
Kamar shi political PR ba za a akwai kamar yadda kika faɗa, shi amfani da social media can be negative, can be positive. Za a iya yin shi a daidai da ko PR ɗin ma na 'yan siyasan ma, ai ba duka ba ne aka ci gaba ɗaya ba daidai ba ne. Kamar ni yanzu ina da mukami na siyasa a ofishin minista, kuma idan ya yi abun shi zan ɗora ya yi abun shi. Idan Ka faɗi abin da ba daidai ba ne ko wani abun da ba a yi ba ka ce an yi, ko ba hakan aka yi shi ba ka ce ga yanda aka yi shi, ne abin da ba daidai ba. So ina yin haka in wanda ke bibiya ta sun san ina yin haka ɗin, amma dai ina ganin wancan ɗin tunda akwai wani manufa da nake da shi akan wancan, shi yasa na ɗan fi mai da hankali akan wannan. Wannan kuma ɓangaren aiki ne, idan ya zo za a yi, tunda shi ne yake kawo min abinci da nake ciyar da iyalina. Amma shi kuma wannan abu ne wanda na sa ma kaina kuma akwai manufa. So don haka kuma ita wannan manufan ba za a taɓa cewa ga ranar da za a ci mata ba, it's a continuous Yauwa, tunda yau in wani graduating, gobe wani zai retire.
abu.
So ranar da wani bai bukatan ka, ranar wani kuma zai fara bukatan ka.
Haka ne. Kawo yanzu kamar mutane nawa suka samu aiki da wannan posting da kake yi?
Kai, gaskiya ba zan iya cewa ba, saboda kin san shi abin da ya shafi social media akwai active followers, akwai passive. In an ce active followers, wanda suna bibiyan ka kuma suna engaging ɗinka. Wasu kuma suna bibiyar ka ne kawai. Sai dai kawai ranar da Allah ya haɗa ka su ce, "Ai shekara kaza muna bin ka kuma muna ganin abin da kake."
Ba su ce komai.
To don haka ko wajen benefit ɗin ma haka abin yake. Wani zai benefiting ya gaya maka yayi, wani kuma zai benefiting sai dai ya gode maka. To wannan ne dama in kana yi ba don wani abu ba, ba za ka damu ba don kowa bai gode maka ba. Amma mutane gaskiya da yawa sun samu. Ina cikin tafiya ko in na je taro, wani zai tare ka ya ce, "Wallahi ƙanina ko abokina, saboda abin da ka yi posting ya samu aiki, yanzu ya fara." Wani zai turo maka message ya ce ƙanina ko abokina ya samu. Wani ya ce shi kanshi ya samu. Kamar nan na je Sahad Stores nan cikin Garki, kawai na haɗu da wani, shi ma ya je da familinsa, ya ce ma wallahi bai taɓa gwada attempt NNPC ba, amma dai saboda wannan advocacy da na yi ta yi cewa kada wani ya yaudare ka cewa 'ya'yan masu kuɗi kawai aka ajiye ma, ka gwada, ka gwada, ka gwada, ka gwada. Ya ce wannan dalili ya sa ya tashi ya gwada, kuma wallahi gashi ya samu. Ba ni nike ba mutum ai qualification ɗin ba, shi ne ya ƙoƙarin sa. Iyayen shi suka ba shi gudunmawa tun primary har ya gama digiri. Duk iyayensa ne suka yi masa. To yanzu ga qualification ɗin, amma babu information na wannan opportunities. So ni iya abin da na yi shine gashi nan information ɗin, ka gwada. Tunda ka saka data ka ta ₦500 ko 1,000, yanzu kuma za ta yi maka amfani. To wannan gaskiya ire-iren su an samu da yawa, kuma ni ba zan iya ƙirga adadin mutanen da za a ce, don wasu opportunities ɗin kawai in na post mutum zai apply, sai bayan wata 3 ma za ka samu. Ni na ma manta na yi applying, wani zai turo min message, sai in yi search in ga, eh, ashe fa na taɓa posting abu.
Poster irin
Yauwa, so kuma ga yanan mutum ya samu kuma ya fara aiki yana amfana.
Ɗazu da nake duba shafin ka na ga wani na Library and Information Science PTDF, har na aika wa ƙawata, nace ita ma ta yi ta applying. Su kuma scholarship ɗin su ma dai yanda kake na aiki su ma kake ka nemo su?
Haka su ma, in fact sites da suke ɗora scholarship ai sun fi ma na aiki yawa, saboda shi scholarship za ki samu individuals ma suna iya buɗe foundation state suna za su yi sponsoring wani ya je scholarship, saboda shi ɗan cost ɗin ɗan lokaci ne, da an gama karatun ya wuce.
Na scholarship. Shikenan.
Ba kamar aiki ba da yake za a ce ka fara career kenan. So don haka opportunities in scholarship ma sun fi yawa. Kawai dai ni yanzu abin da ya sa ban ma cika ma mai da hankali kan scholarship ba, sai ga wanda nake ganin yana da kyau din a ɗora a yi, saboda yanzu muna wani stage ne na amma fara canza tunanin mutane cewa ba fa gwamnati kaɗai ke yin komai ba. In ka gama karatunka, kar ka zauna da kwalinka kana jiran gwamnati, saboda muna da su da yawa a arewa, mutum yana zaune majalisa, gashi na da first class. So don haka a fara canza tunaninka cewa ka fito duniya ka nemi rabo, tunda wani lokacin rabon kan zai same ka, amma dai an ce shiri, in ka zo da shirinka, rabon zai Yawwa, mai nema yana tare da samu.
Kuma mai nema na tare da samu.
So wannan tunanin ne mu gaskiya yanzu ni dai personally nake ƙoƙarin ya kamata a ce duk mun haɗu mun canja tunanin matasanmu cewa in ka yi karatunka ka gama, ba fa shi iya shi kenan ba, ka taso ka fito duniya. Kamar yadda har malaman addini suna faɗa cewa ita fa shi fa nasara, ɗaukaka fa ba a samun ta a gida. Yauwa, tunda mu daga ƙauye muka taso muka fito, amma gashi yanzu da yawan garuruwa na birni, 'yan birni da suka taso birni sun san mu saboda me? Saboda mun fito daga ƙauyen. Yanzu inda gidan da gidana na zauna kuma ban yi amfani da ta'ammali da wannan social media ba, ƙarshen ta ma ba wanda zai san.
Wasu sai su ce maka wai First class ba wani abin tada hankali, ko baka yi first class ba za ka iya samun aiki. Amma na kai kana magana akan cewa mutum ya dage, su 1 2 2 2 1 ɗin nan yana da kyau, kai duk yanda za a yi, certificate of attendance is not it, pass ba shi ba ne, ka dage dai kai wannan. Me yasa kake ganin dole sai hakan? Wayanda ba su kai hakan ba, su ba sa opportunities ɗinsu ba su da yawa ne a
Kowace shekara kowane department suna yaye mutum 100 a NABOB. To amma ya za a bambance tsakanin su? In an zo an ce ana neman mutum uku da ke da irin wannan karatun, ai ba su duka za su taho ba.
Babu dama.
To ya za a iya warwarewa tsakanin wanda ake ganin an fi kyautata ma zato zai yi aiki mai kyau da wani?
Tsakanin zare da abawa.
Yauwa, to a wajen wannan class of degree ne. To da haka shi yasa kuma idan ka fito labor market, ba fa kai da dan uwanka dan arewa za ka yi competing ba. Za ka yi competing da wasu wanda su ma za su fito daga wasu wani yankuna. Su ma akwai wanda ba su da result mai kyau. To amma dai an riga an mana shaida cewa wai mu quota system ne. Kun da tun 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 tun, saboda a yanayin da ba a karɓi ilimin boko a baya da wuri ba a arewa, ya sanya har ana lowering ma entry point levels na abubuwa don kawai a yi accommodating ɗinmu.
Level.
In an zo JAMB a ce in ka ci 30 ma ka haye, wanda Da ana yin haka a wasu jami'o'in.
Haka ake yi?
So duk wannan ana yi ne dama don a samu a dan samu mutane su coming up.
Su shigo.
To amma yanzu tunda duk an yadda da digirin, kowa yanzu na yi. Yanzu zai wahala ki je gida ki ga kowa shi yake yi. In kika je wani gidan ma akwai mai digiri ya fi kowa na da shi. To don haka idan kowa na da shi a cikin abokai, ya za a bambance? In wani dama ta zo, ya za a iya gane cewa wannan da ya hana kanshi bacci a makaranta abin ya yi paying ɗinsa? To waɗannan gaskiya su ne yasa ni nake ganin bari mu kausasa harshe wajen dagewa, kowa ya gama ya iya ƙoƙarinsa.
Gama da mai kyau.
Yauwa, rabo kam na Allah ne.
Sosai.
Kana iya dagewan ma baka samu ba, amma dai Allah ya fi ya san kayi iyayenka. Amma kuma insha Allahu kan based on ayyukan ni da nake gani, waɗanda suka gama da result mai kyau sun fi samun dama akan wanda ba su, saboda babban matsalan shine idan suka zo za su saka requirements, ka'idoji, su ce sai kana da kaza, sai kana da kaza. Kuma wannan ka'idojin majorly class of degree ne da shekaru da wasu abubuwa irin masu kama da haka. To idan ka zo ba amma baka daman ba, ga ka kana da ƙoƙarin ka, kana da kai kan kai, ka san kana da ƙoƙari, amma baka gama da result mai kyau, to ba amma baka damar ba. Shi kuma wancan ya gama da result mai kyau, gashi kuma Allah sai ya sa da ya zauna jaraba sai luck ya zo ya shigo ciki, sai ki ga ya samu.
To amma wannan years of experience ɗin, sai ka ga wasu sun ce suna neman ɗan shekara 30 da 7 years experience, ko ɗan shekara 30 da 5 years experience. To yaushe ma aka gama jami'an har aka je aka fara aikin?
To gaskiya I don't think duk wanda zai nemi aiki, zai nemi wani ɗaukan ma'aikata, zai ce yana buƙatan a shekara 30 da 7 years of experience. Zai ni dai bani ganin irin wannan. To amma in kika ga an yi magana experience, so ana magana ne daga 3 years and above. Dan shi ne yawanci level ɗin da ba entry level ba a wajen ɗaukan aiki. To kuma tun da dama daga 0 to 3 years shi ake kira graduate trainee, entry level. So kuma a irin wannan za ki ga wanda suka fi tsanani ne za su ce shekara 3 a 24, don shi ne least da na taɓa gani. Kamar wani banki ne za su yi graduate trainee, suka ce suna neman mai shekara 24 kuma wanda ya gama NYSC. So a nan wurin in sun ce 0 to 3 years experience, ba wai suna nufin in har ka gama a shekara 24 kuma dole ya zama kana da shekara 3 ba. Ko da 0 years baka taba aiki ba, amma dai kana shekara ka 24. Kuma an ce shekara 24 a wajen neman aiki, ko da saura kwana ɗaya ka shiga 25, ka cika ka'idar. Mutane ba su san da haka ba ne. Wani da ya ga ya wuce 24 kawai ba zai apply ba. To a wajen ɗaukar aiki, sai dai idan a cikin ka'idan sun sanya cewa as at rana kaza dole ka kasance shekara kaza, amma ko kwana ɗaya ne ya rage ka shiga 25, to wannan ka'idar ta 24 ka cika ta.
Idan ka applying kuma amma ba a kira ka sai bayan ka cika 25 ɗin fa?
Wannan kuma ai shi yasa suke cewa at the time of application, a daidai lokacin da kake applying ka zama kana da shekara kaza. Kuma yawanci suna amfani da time na application ne wannan ka'idan. In A lokacin da kai applying kana shekara 24, sai ba su neme ka ba sai bayan ka kai 26, wannan su suka sani. Amma dai a lokacin ka cika ka'idar wannan aikin.
Masha Allah. To yanzu kai kana mentorship ne? Kamar yaran da suke jami'a, kana mentoring ɗinsu ne?
Eh, gaskiya mukan yi programs kala-kala wanda organizations sukan kira, wasu a yi ta online platforms irin su Zoom, su Microsoft, wasu kuma ma za su kira ka physically, ka je ka su baka topic ka tattauna da yara, wanda kowa kuma za ki ga in an je suna haba-haba su yi tambayoyi. Kamar yadda kika ga ana yin wannan messages ɗin a online. Wannan ina ɗora just tips, tip of the iceberg nake ɗora, dan ina samun hundreds of them every day. So ina dai kawai screening in ga wane ne da is more relevant ko kuma wane ya kamata wani lokaci a ɗan yi nishaɗi, wani lokaci in na ga abin is frustrating sai in ɗora saboda mutane ma su ji takaici. Duk wannan abin is dan a yi balancing interaction ɗin, ya zama mu fahimci irin matsalan. Tunda in aka turo wani message da ke da takaici a ciki, ya kamata in ɗora mutane su ma su gani, su ji wannan takaicin don a fahimci girman matsala.
Takaicin da ka ji. Matsalan.
Yawwa, duka sai mu fuskance ta gabaki ɗaya. To wannan gaskiya ana samu, muna yi. In fact, at every point in time yanzu ina da program da nake.
So baka one on one mentorship, kama a ce wa'annan mutane guda 10 kakan haɗu da su ko every month ku tattauna a
To wannan ina yin shi, amma gaskiya a gida.
A Katsina kenan.
Yawwa, a can ƙauye na yi, akwai abin da na creating, sunansa Inga Fellowship Forum. Abin da nake a ciki shine na fitar da yara kamar guda 10 a ciki daga can wajenmu. Na wanda kuma ni na zaɓo su da hannu na based on sanin da na yi musu da kuma capacity da su, yawwa, da na san suna da shi.
Ilimin su.
Na tara su a wajen. Abin da na tara su a kai shine abin da duk nake yi mai kyau su yi shi.
Kana ɗaura su akai.
Kawai haka na gaya musu, duk abin da kuka ga ina yi mai kyau, ina so ku yi.
Ku ɗauka. Akwai wani littafi da aka rubuta na Skills Not Degrees ɗin nan. To mutane suna ganin kamar certifications ɗin nan da skills ɗin nan sun ma fi degree ɗin. Sannan zan ƙara wani abu akai. Bayan mutane sun yi digiri, zaka ga akwai irin kamar wanda suka yi engineering suna da body ɗin yauwa, kamar wanda suka yi accounting da related courses su ma akwai nasu. Menene amfanin waɗannan abubuwan su kuma a neman aiki?
To, shi wannan littafin da aka rubuta, ni dai na karanta shi. Kuma I believe duk wanda ya karanta shi da buɗaɗɗiyar zuciya, wanda Malam Pantami ya rubuta, shi ma zai ga abin da na gani. In fact, ina iya cewa ma ya yi contributing da yawa na irin advocacy da nake yi a kai. So kamar yadda ne maki bayani a farko, digiri da yanzu kamar ruwan dare akwai shi. Har an koma ma ana maganan cewa yanzu in baka da masters ma abin kunya ne.
Kowa na da shi.
Wanda da digirin ne abin kunya. To yanzu masters ma ya dawo, yanzu har mata ma wanda da ake ganin suna gidan miji, in suka dan samu suka yi digirin su ya isa. To mata ma yanzu yanda ake nema da kai da kai Yawwa, masters ɗin nan.
An sa musu kwaɗayin masters. Da su PhD.
Saboda me? Saboda digirin ta zama kusan kowa na da ita. To don haka in kowa na da wannan digiri, me ne za ka yi ka bambance kanka? To gaskiya wannan skills ɗin su ne. Skills ɗin nan su ne. Saboda yanzu idan ka zo, zan baki misali da karan kaina. Mu 12 muka yi NYSC a inda na yi NYSC. Amma zan iya cewa ɗaukar farko ni kaɗai aka ɗauka aiki. Aka yi retaining dina, aka ce in an gama NYSC kada in tafi ko ina in zauna.
Ka zauna.
Yawwa. So don haka ni ban ma zauna labor market ba, ina gama digiri na samu aiki.
Masha
Amma me yasa na samu aikin? Saboda tun zuwan mu wajen kamfanin, ni ina da wannan computer skill ɗin. Na iya Excel, na iya data analysis da wannan Excel ɗin. Sai zama kamfanin kuma an tura ni department na marketing. Sannan akwai sales data da yake shigowa every day. So ana analyzing wannan datan don a samu kowane rana sai mun kulle account cewa mun siyar da kayan kaza duk rana. Sannan kuma duk sati sai an yi weekly sales report. Duk wata sai an yi monthly sales report. Sannan idan akwai wani management meeting sai an yi wannan sales report ɗin.
An ba su.
Za a yi by customer, za a yi by location, za a yi by product. Tunda akwai Sai Allah ya sa na iya wannan analysis.
Sai Allah ya sa duka iya wannan.
Don haka sai ya zama da computer ta ma kamfanin yake relying. Saboda wanda kamfanin, asalin wanda yake wannan aikin a cikin kamfanin yana da nashi desktop wanda kamfani ta providing. To amma tun da gani ga kuma ina da computer, sai ya zama Kamar wani support ne ga kamfanin.
Ga kamfani.
Kawai in zauna gefe, ya turo man ta abin da zai turo mai ma in mashi, sai kawai a yi Harmonizing report a dinga tura.
haɗa a baya.
At some point ma na koma ni kaɗai nake aikin a wajen. So kin ga wannan dalilin ne ya sanya ina gama suka ce kawai kada in tafi ko ina. So kin ga inda ban iya wannan skill din ba, ni ma da za a yi treating dina akan sauran, kuma duk suna da digiri.
Wani shawara za ka ba wa waɗanda za su je jami'a? Kaga sai kamar idan mutum zai je, ni farko da na samu admission a jami'a, automobile education aka bani. Aunties ina suka ce menene zan yi da automobile education, zan na gyaran mota ne? So akwai irin wannan abin nan, sai ka ji ana ce, to ai kuma me ka karanta ma, ai in dai Najeriya ne baka san ina za ka yi aiki, so je kawai ka karanta ko menene.
Gaskiya ba ƙaramin challenge ba ne ga yara. Lokacin da nake jami'a na yi shugabanci, kuma wannan orientation ɗin yana cikin core na services ɗin da muka yi providing. Yawanci yara ba su suke zaɓar wannan abubuwan da ake ba su. Idan kika kalla, har yanzu ina rike da analysis ɗin. Lokacin da nake ABU, dab shekaran da na fita, shekaran iya medicine and surgery kusan mutum 11,000 ya applying, and they were meant mutum 100 kaɗai za su ɗauka. To you can imagine, su suka mai qualifying su zauna for UTME exam, mutum 11,000, dukkan su kuma medicine and surgery. Saboda mai lokacin da ake jami'i, secondary school, an kyala iyayenmu, yawanci suna ƙyale mu kawai da fashion, da an ga mace da ɗan glasses da ɗan ɗaurar rataya abun, sai a ce ta zama medic, ko kuma da an ga yaron da ƙokari sai a ce kawai sai ya yi likita.
wannan ai likita ne.
Kuma a dinga cusa mashi abin har a zo wajen applying JAMB, ga mutum ya an ɗora shi a kai, ba amma kalli ma ya rayuwar shi take, me ne ya fi so.
So ba.
Yauwa, so ya kamata iyaye su dinga kallon rayuwar 'ya'yansu. In fa kai kana iya ɗora yaranka kan wani abu.
Yanzu yaro na da yake ce min zai zama greatest Muslim YouTuber, shikenan ko sai zama sa ido ya zama greatest Muslim YouTuber.
To ha, irin wannan ai za iya yiwuwa ya yi wannan abun by the side. Kamar yanzu ni da kina hira da ni ne kan media, amma ni injiniya ne.
Haka.
Sai ranar da muka koma cikin ɓangaren oil and gas kuma sai ki tunanin kamar ban san komai a nan ba.
Kan media ba. Kowanne ma.
To kina iya ki bashi abin da yake so, amma kuma a ɗora shi kan wani hanya wanda ake ganin iyaye ne ku kuka fi sanin abin da bayan da za a yi mama ta so ɗanta abin da ba mai kyau ba. In 'ya'ya gare ka, in yaran unguwa ne, in yaran abokai ne, in yaran 'yan uwa ne, ka yi ƙoƙari ka saka wannan abin a cikin shawarwarin da ake ba su, cewa courses ɗin da zaka karanta suna da they matter.
Mentor them.
Wani za ko hanya gare ka, ana iya kiran mai hanya, ba minista ba ne ko wani MD ko wani babba dai, sai a ce mashi, to ga opportunity, amma ka kawo mai kaza.
Mai kaza.
To in ba kazan kai ba, he a yaya?
A samu matsala.
Gashi dai dan uwanka ne da waya, amma Amma tun da baka da shi, sai an fita an nemo.
Amma kuma bai yi ba. Dole sai an fita waje. Haka ne.
So yana da kyau dukkan mu zama mentors in our own right.
Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai komai mai kowa ya kai mu. Sai Atul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.